Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
So in ya fito, kar da kike hutar wa wani. Ƙauna ki mun, za mu zamo hanta da jini. Zan baki dukan kulawa ta, duba ki gani. Muryar ki kadai tana samun natsuwa a jini. Ki kadai na gani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin inda muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdullah, wadda Ashabi Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta. Idan mai sauraro yana biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Ruma Sa'u da ita da Samir ta bashi shawarar me yasa ba zai karɓi dukiyarsa a hannun su Alhaji ba, har ma ya faɗa mata tun yana ƙarami suka riƙe shi, saboda haka ba zai iya karɓa ba. Daga nan ne kuma suka yi maganar zuwa Adamawa, can garin su Ruma Sa'u. To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Dadi da Ruma Sa'u da Samir suka ɗunguma zuwa Adamawa, da yake ta flight suka bi, yasa tafiyar bata musu wahala ba. Da ƙyar Dadi ya gane unguwar cikin ƙauyen da yanzu an ɗan gyara gine-ginen shi da kwaltar, saɓanin da da babu ma kwaltar. Ruma Sa'u tun tasowarta bata taɓa zuwa ganin 'yan uwanta ba. Family house ne mai girma da yake iyayen Dadi sun rasu dama tun yana ƙarami. Mahaifan Momin Ruma ne suka riƙe shi. Mahaifin Momi da mahaifiyar Dadi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kamar yadda na faɗa muku a baya, auren dangi Momi da Dadi suka yi. Suka shiga gidan da sallama dukkansu, inda Dadi ya ji wata nadama ta sauko mai. Matan na tsugune tana share kashin dabbobin da suka fita kiwo. Ta amsa sallama tana mai ɗagowa, ta kuma gyara zaman goyon bayanta, sannan ta juyo har ta ƙaraso bata gane su ba. Sak ɗiyar Fulani, bata fi shekaru 25 ba. Ta gaida su, Dadi ya amsa kamin ya ce, "Don Allah Inna fa?" Da yake haka kowa ya santa. Dadi ya faɗi sunan innan ne yasa ta gane shi, ta yi ɗib tana son tuna sunan shi. Da inna kan yawan bata labari. Kar dai Alhajin Birni, mijin Yaya Shamsiyya, da yake haka inna ke kiran shi Alhajin Birni. Ya jijjiga kai yana mamakin yadda ta gane shi da wuri, alhalin shi ma bai santa ba cikin dangin shi. Kawai sai ta haɗe rai ta tamke fuska sosai, ta sake duban su ɗaya bayan ɗaya kamar mai gudanar da aikin bincike. To ina ita kuma Yaya Shamsiyyar? Dadi ya sunkuyar da kai bai ce komai ba, kawai sai ta juya ta koma gun dabbobin ta ci gaba da aikinta. Ruma ta tsaya tana kallon wannan sarauta ta Ubangiji, tana kokwanton anya ƙalau matan nan take. Suna nan tsaye cirko-cirko. Ya shigo saɓe da fatanya a kafaɗa cikin rigar shi da ake cewa 'yar shara. Sallamar shi ta maƙale sanda ya tozali da baƙin 'yan birni a tsakiyar gidan. Duk da suka juya ya yi ɗan murmushi, Dadi da mamaki ya ce, "Habu, ƙanin Momi." Habu ya yi shiru yana son tuna shi, sai kuma ya ce, "Abdul." Dadi ya yi farin ciki ganin ya gane shi. Sai bayan sun zauna kan tabarma sun nutsu, Habu ya kawo musu ruwa. Har lokacin Tsahare tana bakin garken dabbobi ba tare da ta damu ba. Dadi ya ce, "E, ina su inna, kuma wace waccan?" Ya faɗa yana kallon inda Tsahare take. Habu ya ce, "Au, Tsahare ce fa, yarinyar gurin kishiyar Abu, ita nake aure yanzu." Sai ya yi shiru, sannan kuma ya ce, "Kwana biyu kun ɓata, an daina ganin ku sam. Ina Yaya Shamsiya?" Dadi ya ɗib yana jin alhinin rasuwar Momi, sai kuma ya soma bashi labarin yadda komai ya faru a rayuwarsu. Tiryan tiryan. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, kuka ne mai ciwo ya kubce wa Habu sosai. Hakan ya sa Tsahare ta ƙaraso don ta san dalilin kukan nashi. Dama tun ɗazu hankalinta na kansu, ta dubi Dadi. "Inna ta jima da rasuwa, haka shi ma baba ciwon amai da gudawa aka yi wanda ya yi asarar rayuka da dama har da su." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai suke maimaitawa. Abin mamaki kawai sai gani suka yi Dadi ya soma ƙwalla, ya rufe fuskar shi yana mai jin ɗacin rasuwar inna ba tare da ya bata haƙuri ba. Haƙiƙa sun tafka kuskure shi da Momi. Habu ne ya dinga bashi baki. "Inna da baba sam basu riƙe ka ba, sun riga sun haƙura, duk da sun ji zafin wofantar da ƴan uwanka da kai saboda kayi arziki, amma sam basu riƙe ka ba. Dukanku suna ƙaunar ku. Ka dai ci gaba da addu'a Allah ya kyautata musu makwanci." A nan gida suka kwana ranar, daga baya suka dinga zagayawa family suna gaida ƴan uwa. Ruma ta matuƙar jin daɗi ganin ƴan uwanta har da sa'anninta. Kowa ya gansu zai ɗauka Samir ne mijinta. Dadi bai baro ƙauyen ba sai da ya nemi zama da kawunan Ruma, ciki har da abokai, sanar da su maganar aurenta. Da yake ba masu riƙo ba ne, duk suka haƙura.
Kuma suka tabbatar mai za su zo, don haka ya ce, "Zan aiko da mota kawai sai a ɗauke ku, zai fi sauƙi." Kwanakin su 3 suka baro ƙauyen Ruma har da zuwa su rafi da su dandali, har da zuwa jeji tsinko 'yan itatuwa, kuma duk inda za ta Samir na biye da ita don bata kariya, amma ita tana waya da Habibin nata kusan koyaushe. Bayan dawowarsu Abuja ne kuma Daddy ya soma shirye-shiryen tarbar surukan nashi. Ɗan ƙaramin gidan nashi ya sake gyarawa abin shi. Gida ne mai ɗakuna biyu da kuma main falo self contained. Kowane ɗaki da banɗaki. Sannan kuma kicin cikin falon, a waje kuma akwai baranda, something like drive in. Ruma dama tana gidan Mufida abinta, kullum Mufida cikin tsokanarta take, amaryar gobe, amaryar Abdullah. Ita dai sai dai murmushi kurum, sam bata iya cewa komai, don ita ɗaya ta san irin tsabar farin cikin da take ciki. Ana kashe gari za su zo da asuba Daddy ya aika wa 'yan Adamawa da mota, da yake tafiyar mai tsayi ce, sai kusan dare suka ƙaraso Abuja. To gare ku masoya Ruma da Abdallah masu son ganin su tare, masu ƙaunar ganin sun zauna inuwa ɗaya ta sunna, ina mai farin cikin sanar da ku an saka ranar auren Abdallah da Ruma watanni 6 masu zuwa in muna da sauran numfashi. Ruma sai da ta yi sallah don gode wa Ubangiji, ji take kamar mafarki idan ta tuna halin da ta shiga shekarun baya, sai ta ɗauka kamar a mafarki. Khalil ma ya taka rawa a gudanar da bikin Abdallah da zuciyar shi. Komai dai kam sai son barka. Duka bukukuwan a Abuja aka yi har ɗaurin aure. A safiyar ranar da aka ɗaura auren da ya samu halartar ɗimbin jama'a. Ruma Sa'u na ɗaki ta yi tsuru-tsuru ta kasa gane me ke damunta ma. Su Mufida kam ana can cikin taro sai hada-hada ake da jama'a. 'Yan uwan Ruma sun halarci bikin da yawansu, abinka da mutumin ƙauye duk sun yafe wa ɗan uwansu ba su riƙe shi ba. Mahaifin Samir ne ya wa Ruma walilci, shi kuma Amir nashi mahaifin ne da kanshi ya mai walilci. Ƙarar shigowar text ɗin da ta ji ta cikin wayarta ne ya saka ta sauke wata doguwar ajiyar zuciya, numfashinta ya sauka akai-akai. Ta murmusa ta jawo wayar don ta gane me hakan ke nufi. Saƙon da Abdallah ya turo mata kenan, ai kuwa take ta ji gidan ya ruɗe da hayaniya. A hankali wasu hawaye masu sanyi suka gangaro mata, ta faɗi kan tsaftataccen ɗakinta ta kai sujada shukur gun mahaliccin Sarki Allah. Bayan ta ɗago ne ta koma kan gadon. So it is even real, da gaske ne wai yau Abdallah ya aure ta? Abdallah ya koma wani mai dukiya mai ɗaukaka. Abdallanta da ta sani tun yarinta ya girma ya zama gwarzon namiji Abdallanta. Tunaninta ya katse sakamakon dafa ta da aka yi. Halima ce. Ruma Sa'u ta kalle ta kamun ta mata murmushi. Ita ma Halima ta maida mata, sai kuma ta samu guri ta zauna ta fuskanci Ruma. Ta riƙo hannunta ta yi wrapping cikin nata. A kasalance kuma da tarin rauni Halima ta ce, "Ruma Sa'u, yanzu kin zama ta ya Amir. Ruma Sa'u, ki riƙe yayana da kyau. Na tabbata babu wata mace da za ta samu gurbin da kika samu. Ruma Sa'u, ki yafe min don Allah duk abin da na yi a bisa nawa son zuciya." Duk sai Ruma Sa'u ta ji jikinta ya yi sanyi, ta kama hannun Halima da kyau ta ce, "Komai ya wuce a gurina wallahi, kuma na tabbatar miki za mu yi zaman lafiya, babu wata ɓaraka da za ta faru." Maryama da ke shigowa ɗakin ta ji abin da Ruma ke faɗi ta ce, "Za ku yi zaman lafiya kuma?" Ta faɗi da mamaki. Suka ɗago ido suka kalle ta. Halima ta sauka ta fita daga ɗakin kawai. Maryama ta ce, "Wai kina nufin duk tsawon lokutan nan ya Amir bai faɗa miki ba?" Ai kuwa kamar jira Maryam take ta sanar da ita yadda Halima ta sa Amir ya warware aurensu. Sai Ruma ta rasa mene take ji, amma jikinta yayi sanyi, ta dai yi murmushi kaɗan kafin ta ce, "Allah ya sa hakan ya fi alkhairi." Maryama ta ce, "Amin." Nan take sanar da Ruma irin zaman da Halima suka yi da Abdallah, ba don komai ba sai don ta ƙara jaddada mata irin son da Abdallah yake mata. Ruma sai ta ji babu daɗi sam, bata ji wa Halima daɗi ba, amma tana fata ta samu farin ciki ita ma mai ɗorewa. Ba jimawa kuwa 'yan uwa suka cika ɗakin da su Ruma suke, ala dole suka katse hirarsu, sai aka shiga tsokanar Ruma kuma. Bayan magarib amarya ta sha wanka, ta yi wanka iri-iri har da na turaruka. Ta sha lulluɓinta cikin ƙaton gyalenta. Aka saka manya da 'yan mata raka ta gidan gwarzon nata. Sam Ruma ƙin yarda ta yi, ji take kamar mafarki ne za ta farka, ashe haka amare suke ji. Gurin Daddy aka fara kai ta, yayi mata nasihu, ta sha nasiha, yana kuka tana kuka kamar waɗanda za su rabu har abada. Ko kaɗan ba zai manta da halaccin ɗiyar shi gare shi ba, yadda ta sadaukar da farin cikinta don samun tashi lafiyar.
A wannan zamanin abu ne mai wahala, ƙalubale gare mu. Ko me zamu ba za mu biya iyayenmu ba, mu yi musu biyayya, mu ma sai mu samu albarka. An ƙara gyara gidan sosai, dama kuma bai yi wani abu ba. Gida ne ba wargajeji ba, amma kuma ya sha tsari abinka da 'yan boko. Aka raka amarya har kan gadonta, manya duk suka tafi, ya rage saura Mufida, Halima da Maryama kurum. Sai kuma suka yi ta hira abinsu kafin ango ya zo. Can wajen 9:30 abokan ango suka rako ango, ya sha adon shi cikin malum-malum, fuskar shi har wata walƙiya take. Maryama ce ta dage sai an sayi bakin amarya, ai kuwa Kalin ya zaro kuɗaɗe sabbi ya dire gabansu. Sun sake 'yan nasihu kamin su ma suka kwashi ƙawayen amarya, ya rage saura ango da zuciyar shi. Dan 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 dan. Abdallah da Ruma Sa'u suka gabatar da sallah, ya buɗe mata nau'ikan abinci da ya kawo mata, amma sam ta ce ta ƙoshi, ita bacci take ji. Sai da ta ga ya ɓata rai sannan ta mai da hankali ta soma cin kazar. Shi kuwa gogon ya yi tagumi da hannu biyu ya zuba mata na mujiya. A hankali ta ɗan ɗaga idanunta ta ga yadda yake kallonta kamar ya ma mance me yake yi. A hankali ta gyaran murya, sai ya yi murmushi mai sauti yana sake kallonta. Ta ɗan ɓata rai, wannan kallon ai sai na tsorata. Shi kuwa ya ce, "Ai kina tare da ni, baki da wata fargaba." Soyayya kam an shata tsakanin Abdallah da zuciyar shi, sai da ya tabbatar mata ya yi kewarta sosai. Ita ma kuma ta gamsu da hakan, duk da bata saki jiki da shi ba, amma bata bari an barta a baya ba, musamman gun shagwaɓa. Tana zaune a falo ta tsinkayo ringtone ɗin wayarta, ta miƙe da ɗan sauri don dubawa, sai dai ko kafin ta ƙarasa ya riga ta ɗaukar wayar. Ruma ta tsaya da mamaki a bakin ƙofar ɗakin tana kallon shi yana wayar calmly, hakan ya tabbatar mata wayar shi ce ba tata ba. Ta maida dubanta kan dressing mirror, ai kuwa nan ta ga tata wayar. Daidai ya gama wayar yana duban ta ne ita ma tata ta yi ringing, har ya dubi hannun shi don a nashi zaton wayar shi ce, sai kuma suka kalli inda tata wayar take, sai suka kalli juna suna masu murmushi. Ruma ta ƙarasa ta ɗau wayar, Mufida ce ta kira ta. Bayan sun yi ‘yar hira ne suka katse. Abdallah ya zagayo ta bayan Ruma da ke sanye da atamfa mai kyau, ta tsaya gaban mirror. Ya ɗan riƙo ta ta baya ya kuma kalle ta ta cikin mirror ɗin yana mai murmushi. Ita ma shi take kalla tana murmushin. A hankali ya kwantar da kanshi kan kafaɗarta, ita kuma ta saka hannun ta shafo fuskar shi kaɗan tana murmushi. A kunne ya raɗa mata, "Me yasa kika satar min ringtone?" Ta yi ‘yar dariya kamin ta kalli idanun shi ta cikin mirror kana ta ce, "A da idan na yi missing ɗinka ita ce abin da ke ɗebe min kewa. Ina ji ne tamkar kai ne kake faɗa min waɗannan kalaman. Ko rana ɗaya ban taɓa jin cewar ka mance ni ba. Shi yasa nake samun confidence na yi overcoming duk wani wahala. Ya Amir, ina son ka." With lots of love in their eyes but ya ce da ita, "You are truly my heart, Rumaisa." Dan ji yayi tamkar kamar ta shiga ran shi ne. Exactly abin da yake son faɗi ta faɗi. Oh my God, what a special bond of love. Watanni 2 bayan na Ruma Sa'u na zaune a falon kan kafet, shi ma Abdallah yana facing ɗinta. Ta dube shi kana ta ce, "Yallaɓai, ni kuwa ina so na tambaye ka." Ya ɗago ya dube ta sannan ya ajiye pen ɗin da ke hannun shi. "Ni kuma ina ta so ki tambaye ni na amsa ki." Ya faɗa da tsokana. Hakan ya sa suka yi murmushi. "Ta yaya sunanka da na Abba ya iri ɗaya?" Abdallah ya ɗan dara kamin ya ce, "Ni ma da farko na yi mamaki wallahi, sunan mu iri ɗaya da Abba, kuma kin ga mama bata magana. Kawai na taso ne ban san mene sunana ba, kuma Abdallah shine sunan da kunnuwana suka fara jiye min tun kan na yi wayo gurin abokai, haka da maƙota. Wannan yasa na ɗauka shine ni ma sunana. Daga baya kuma na gane ba haka ba ne, sai na bar shi a matsayin sunana kurum. Kuma kowa yake kirana da shi." Ruma ta sauke ajiyar zuciya, Allah mai iko. "Yauwa, ban faɗa miki ba kuwa, Maryama da Halima sun ce za su kawo miki ziyara fa, amma na hana su saboda bana so su zo su takura mu." Ta ɗan ɓata rai ta kai mai dukan wasa, ya saurin saka filo ya tare. Masu ƴan uwa, to da wasa nake miki, kar a zane ni. Ya faɗa in a defensive way. Hakan ya sa ta miƙe da sauri tana faɗin, "Bari na kira Maryam na ji ni da kaina." Maryama da Halima suka zo gidan amarya Ruma Sa'u bayan magiya da ta dinga musu don tun biki ba su dawo ba. Kwana 2 za su yi mata su tafi. Ita ko Ruma ta kafa ta tsare, sam ba za ta yadda ba, kwanaki 2 ai sun yi kaɗan. Haka suka bari ba tare da an ƙarƙare ba. Suna kicin duka su ukun suna girki ne Maryama ta dubi Ruma da ke ta tsirfa kala-kala ta ce, "Madam, waɗannan girkunan da kike lissafawa za mu sake yi cikin wa za a zuba? Ina ce ya Samir ne Kaɗai kika ce zai zo. Ruma ta ce, "Kin gani ce zan cinye su duka." Duka suka sa dariya. Halima ta karɓe da faɗin, "Wallahi girkunan sun yi yawa fa." Cike da zargi Maryama ta kalli Ruma ta ce, "Ni dai dama dama." Ruma ta kai mata dukan wasa. Halima ta ce, "Kuma fa kin ga Maryama, ni ma na ga tun zuwan matan nan ta ƙara ci. Ke ce kika ce a kawo miki wannan, a kawo miki wancan, kuma na rasa ina kike kai su." Ruma ta riƙe ƙugu tana musu kallon zan kama ku. Halima ta ɗan ja baya tana ‘yar dariya. Maryam ta ɗan tsuguna tana kallon cikin Ruma, sai ta ɗago tana kallon fuskarta. "Na ga kin yi ƙiba dama. Faɗa mana sirrin." Take fuskar Ruma ta washe da murmushi, ta juya tana duba girkinta. Kwa yi ku gama dai, nan gani nan bari ehe. Duka suka saka shewa don sun ɓaro ta. Ai kuwa ta bi su da serving spoon a hannu suka dinga ‘yar tsere. Maryama ce ta tsuguna tana dariya da haki a lokaci guda, "Ke dai ki daina gudu, kar ki yi mai asarar yaro." Ruma ta ce, "Ki bari na kama ki." Ta yi kwafa. Halima da ta yi bakin ƙofar ta gudu ta ji ta yi karo da mutum. ‘Yar ƙara ta ƙwalla siririya wadda ta saka su Ruma duka tsayawa suna kallon kallo. A hankali ya buɗe ƙofar sosai ya shigo. Halima ta haɗiyi yawu kut, sannan baki na rawa ta ce, "Dan Allah ya Samir, ka yi haƙuri." Sai ga Abdallah ma ya shigo, hakan ya sa Ruma juyawa ta koma ciki neman gyale tana riƙe dariyarta. Hirarsu suke sosai as a family, amma Halima duk sai ta ji ta takura saboda abin da ya faru tsakaninta da Samir ɗazu. Ji ta ya ce, "Halima, yaushe za ku je gaida Hajiya? Don ya kamata ku je ku ga Hidaya kafin ku koma." Nan da nan kuwa Halima ta saka musu rana, ya ce zai zo ya ɗauke su har da ita Ruman ma. Dukkansu suna kallon banda Abdallah da ke can gefen falo, wani guri ɗaya kan yi aikin shi na ofis, an ƙawata shi da kujeru ƙanana da ɗan teburi, sai cabinet a gefe wacce aka yi da glass baƙi, inda yakan ajiye takardu. Gurin gwanin sha'awa. Halima ta dubi Ruma da ke cin cornflakes ta ce, "Wai kuwa ta baki labari?" Tana faɗa tana eyeing Maryama. Zumbur Maryam ta miƙe daga kishingiɗen da take don ta ɗago kan zancen na Halima. Ta balla mata harara, Halima ta guntse dariya. A kunne Halima ta raɗa wa Ruma, "Khalil ne ya ce zai turo magabatan shi. Ni ma sai shi ne yake faɗa min, ashe all this while guys ɗin nan soyayya suke, suka bar mu a duhu muna lalube." Ruma ta yi dariya, "He he he, dama ni dai jikina ya bani. Akwai wata a ƙasa, no wonder this boy glow over her eyes." Hararsu ta yi ta tashi ta yi gaba. Hirarsu suka sha sosai Halima da Ruma, duk akan Khalil ɗin da Maryama. Ruma Sa'u ta ji daɗi sosai don ba ƙaramin dacewa suka yi ba. Sai kuma ta dubi Halima, ita ma yadda take murna abinta a ranta, ta ce, "Ke ma Halima, Allah ya baki naki wanda zai kula mana da ke da kyakkyawar zuciya." Ta ce, "Amin." To mai sauraro, a nan ne za mu dakata a wannan littafi na Zuciyar Abdallah, sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Aisha B Nasir ce ta wallafa, ni Hadiza Jinta nake karanta muku.
Komai nisan jifa ƙasa za shi.